Wannan karin kaf cikin jam'iyyar NNPP babu wani ɗan majalisa na tarayya ko ma na jiha, babu ma wani ko sanata ba da yi irin abin da Aliyu Sani Madakin Gini ya yi. Duka abin da zai baka mamaki, tun daga kan gwamna zuwa kan duk wani mai madafun iko da ake da shi a cikin wannan jiha tamu, babu wanda ya yi abin da Aliyu Sani Madakin Gini ya yi. Wannan karɓar wayannan 'yan jam'iyyar APC da aka yi ya babbayar da ƙura a cikin ƙaramar hukumar Dala. Duk da dai mu mun riga mun sani, duk wani wanda yake siyasa ya riga ya sani siyasa ana buƙatar ƙaruwa ne kullum ba raguwa ba. To amma idan ƙaruwar za ta zame ma da matsala, kamata yayi ka batta iyakar waɗanda suka dafa maka, wanda suka dafa maka ka kai ga nasara, ka riƙe su hannu biyu, kada ka ɓata wani daga cikinsu. In kai haka ma kaɗai za ka iya sake cin zaɓe a gaba in tunanin gaba kake yi. To amma sai gashi cikin ikon Allah, a cikin waɗanda aka karɓa a jam'iyyar APC a wancan satin da ya wuce a wannan jiha ma tamu gaba ɗaya, waɗannan 'yan ƙaramar hukumar Dalan, wasu daga cikinsu ana tsaka da zaɓe ma suka zo cikin collection center da fetur da ashana, muna ciki muna jiran sakamako, suka zo za su ƙona mu da mu da ƙuri'un namu gabaki ɗaya.
Na 'yan kasuwa da masu fasahar ƙere-ƙere. Martaba FM Online ta zo muku da shiri na musamman mai suna Himma, wanda zai ba ku damar tallata kasuwancinku da kuma fasaha don ƙara samun abokanan hulɗa a faɗin Najeriya da kuma ƙasashen duniya. Shirin Himma zai zo har inda kuke domin ba ku damar tallata hajojinku da bakunanku. Shirin zai ba ku dama ne na fayyace irin abubuwan da kuke yi domin ƙara samun kuɗin shiga da kuma bunƙasa tattalin arzikinku. Domin ƙarin bayani, za ku iya bibiyar mu ta kafafen sada zumunta kamar haka, ko kuma a lambobin wayar mu kamar haka.
Mai magana Aliyu Muhammad Zangina, ɗaya daga cikin 'yan jam'iyyar NNPP daga ƙaramar hukumar Dala kuma mazaɓar Dala. Abubuwan da suke tafe da ni zuwa wannan gidan rediyo mai albarka abu biyu ne, abu uku ne zuwa biyu. Abu na farko da zan magana a kai shine zan yi jawabin godiya ga Deputy Minority Leader na Majalisar Ƙasa ta Honorable Aliyu Sani Madakin Gini bisa tagomashin arziki da alkhairi da ya kawo wannan ciki wannan local government namu mai albarka. Alhamdulillah, alhamdulillahi, an jima ba a yi abubuwa a ƙaramar hukumar Dala na alkhairi irin waɗannan abubuwan ba. Yana da kyau duk lokacin da mutum ya yi abu na alkhairi a ji an yabe shi ko kuma an masa godiya. Duk da mun sani a dimokuraɗiyya idan mutum ya yi abun alkhairi ba godiya ya kamata a yi masa ba, shi ya kamata ya wa al'umma godiya, domin Allah Ubangiji ya taimake shi ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. To amma duk da haka dole sai mun yi godiya a gare shi, saboda wannan abun da ya yi abu ne wanda maƙiya ma da wasu daga cikin waɗanda suke gefe suke gunaguni ba su taɓa tunanin hakan za ta iya kasancewa a tare da shi ba. Da farko da a wannan ƙaramar hukumar tamu ta Dala an sa mana wasu abubuwa daban-daban akan Honorable Aliyu Sani Madakin Gini na cewar kaza kaza ko ba mai yi bane ko kaza ko kaza, amma cikin hikimar Allah da ikon Allah sai gashi ya zo ya yi abubuwa na alkhairi kala-kala wanda babu wanda ma ya taɓa tunanin hakan za ta iya kasancewa a tare da shi. Abu na farko, Aliyu Sani Madakin Gini ya dukkanin mazaɓu 12 da muke da su a ƙaramar hukumar Dala, ya yi wa mazaɓu 10 daga cikin 12 borehole mai amfani da hasken rana daga hawansa zuwa yau. Wasu yanzu haka a cikin 10 nan takwas sun fara aiki, guda biyu ne ba a ƙarasa ba, kuma ana aikin tuƙuru a cikin ƙaramar hukumar Dala. Sannan ragowar mazaɓu biyun da bai yi musu ba suna da wa'annan abubuwan ne kala kala, suna da wa'annan borehole borehole ɗin da yawa da yawa a ciki, ba sa matsalar ruwa. Muna godiya da Allah da ya ba shi ikon yin wa'annan abubuwa. Sannan wani Honorable Aliyu Sani Madakin Gini ya ƙaddamar da titi wanda zai fara shi a cikin satin nan, Allah ya amince ma za a iya fara wannan aikin, domin an ƙaddamar da ayyukan titunan guda biyu, ɗaya a mazaɓar Goburawa, ɗaya ya haɗa mazaɓu ne kusan guda huɗu zuwa uku, mazaɓar Kabuwaya, mazaɓar Kan Tudu Mazaɓar Dala, sannan da har da Madigawa da Yalwa ma. Titin duka yana under wayannan mazaɓin a haɗe. Titin daga Dala MCH zuwa ofishin Bala DPO, wannan titin in ka lura zaka ga akwai Kabuwa a ciki, akwai Kan Tudu a ciki, akwai Dala a ciki, akwai Madigawa, sannan kuma akwai mazaɓar Honorable Ali Sani Madakin Gini ta Yalwa a cikin wannan titin. Kaga wannan titin ya shafi al'umma da yawa, ba kaɗan daga ciki ba. Sannan a wannan karin kaf cikin jam'iyyar NNPP babu wani ɗan majalisa na tarayya ko ma na jiha, babu ma wani ko sanata ba da yi irin abin da Aliyu Sani Madakin Gini ya yi. Duka abin da zai baka mamaki, tun daga kan gwamna zuwa kan duk wani mai madafun iko da ake da shi a cikin wannan jiha tamu, babu wanda ya yi abin da Aliyu Sani Madakin Gini ya yi.
Amma wannan ba kamar kana ƙalubalantar shugabanni ko kuma zaɓaɓɓu a jam'iyyar ku ba ne?
Ba ƙalubalanta ba ne, ai shi kansa Ali Honorable Aliyu Sani Madakin Gini a baya ko rashin fahimta ne ba mi ba, ko kuma an yi wasu abubuwa wanda muke ganin ba a yi daidai ba, mun zo mun faɗa ma a kansa. To kaga dan yayi abun alkhairi an faɗa ba laifi ba ne ba. Yana da kyau in mutum yayi abun ayaba ayaba, in yayi abun da ba na ayaba ba ne a zo a ganar da shi ko a zaburar da shi, a nuna masa wannan abun da yayi akwai gyara a cikinsa. Honorable Ali Sani Madakin Gini yayi abun da babu wanda yayi kaf cikin ƙaramar hukumar Dala. Sai dai yanzu muna sa ran Honorable Lawan Husaini Cediyar 'yan gurasa yana nan yana ta shirye-shirye ganin shi ma zai yi wannan kaɓakin arzikin na alkhairi a wannan ƙaramar hukumar Dala, wanda shi ma ba a taɓa yin irinsa ba. Wani ɗan majalisa na jiha bai taɓa yin irinsa ba tun da aka fara dimokuraɗiyya a wannan ƙasa tamu. Babu wani ɗan majalisa na jiha da ya taɓa yin irin abin da Honorable Lawan Usaini zai yi, yake ta shirye-shirye. Shi yasa ma aka kawo wannan lokacin ba tare da an yi wannan shirye-shiryen ba.
Aliyu, me yasa ake jin su ɗan ƙaramar hukumar Dalan suna cewa kamar ɗan ba ƙara daga ɗan majalisar tarayya zuwa jihar, su kamar ba sa ganin komai har yanzu, kawai sai ku ya ku na cikin tafiyarsa?
Gaskiya wannan maganar da kai, da ana kallon haka, dan ko ni ina ɗaya daga cikin waɗanda da suke kallon haka, amma yanzu cikin ikon Allah abubuwa na alkhairi suna ta bujurowa. Dama an ce sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba, ballantana wannan ma ba ma a daɗe ba a je ɗin ba. Abubuwa na alkhairi yanzu suna nan suna ta bujurowa kala kala daga wajen ɗan majalisar jihar har na tarayyar. Yanzu Honorable Ali Sani Madakin Gini shine ya kawo shinkafa, kowace mazaɓa mazaɓa sai da ya raba mata shinkafa ƙwaya 500, buhu 500. Wani ɗan majalisar tarayya ne ya yi ma wannan abun kaf cikin birni? Ba wai na ce ya ƙauye ba, banda Kano ta Arewa, yauwa a fahimci zance na. Kaf cikin birni babu wani ɗan majalisar tarayya da ya yi irin abin da Honorable Aliyu Sani Madakin Gini ya yi. Inda akwai shi kuma a kawo a faɗa a ce wane ne ya yi irin wannan abin da Aliyu Sani Madakin Gini ya yi. Kowace mazaɓu 12 muke da su a ƙaramar hukumar Dala, babu mazaɓar da Aliyu Sani Madakin Gini bai bata shinkafa buhu 500 ba. Kuma cikin hikimar Allah da ikon Allah, da 'yan jam'iyya da waɗanda ba 'yan jam'iyya ba ne, 'yan jam'iyya ba ne, da 'yan siyasa da waɗanda ba 'yan siyasa ba ne, duk sun mori waɗannan abubuwan alkhairin na Honorable Aliyu Sani Madakin Gini. Ni kaina ɗin nan da nake magana ba wai dan an bani ba ne nake wannan maganar. An ba da wannan abubuwa na alkhairi kuma ya isa ga wajen waɗanda ake so ya isa, kuma ya isa, kuma an raba wa al'umma kala-kala sun yi godiya kuma sun sa albarka akan waɗannan abubuwan da aka yi. Kuma sannan nan ba da jimawa ba, akwai a cikin mazaɓu 12 da muke da su, akwai mazaɓu 10 da Honorable Aliyu Sani Madakin Gini nan ba da jimawa ba akwai wasu gagaruman ayyuka na alkhairi da za a bujuro a waɗannan ƙananun hukumu, a waɗannan mazaɓu guda 10. Ba wai ragowar 12 wai an ware su ba ne, a'a, su ba sa buƙatar waɗannan abubuwan ne. Shi yasa ka san kullum ana ci gaba ne. Yau in an yi ma titi, kaga gobe ba titi kake buƙata ba. Yau in an kawo ma ruwa, kaga gobe ba ruwa kake buƙata ba. To idan wa'ancan mazaɓun duk wa'annan abubuwan da za mu yi na alkhairi ba sa buƙatar su, sai dai wasu abubuwa daban kuma ba irin wa'annan ba. Tuntuni Aliyu Honorable Aliyu Sani Madakin Gini ya kawo wa'annan mazaɓu guda biyu, wa'annan mafita ba ta wannan matsalar suke ba. Nan gaba kaɗan, wannan albishir ne nake yi wa al'ummar ƙaramar hukumar Dala.
Nan ba da jimawa ba wayannan mazaɓu guda 10 za su amfana da wannan abubuwa. Sannan kirana na ƙarshe da zan yi, akwai tsofaffin kamsiloli da tsofaffin 'yan jam'iyyar APC da aka karɓa a satin da ya wuce a cikin wannan jam'iyya tamu ta New Nigerian People Party mai albarka. Abinda wannan karɓar wayannan 'yan jam'iyyar APC da aka yi ya babbaya da ƙura a cikin ƙaramar hukumar Dala. Duk da dai mu mun riga mun sani, duk wani wanda yake siyasa ya riga ya sani siyasa ana buƙatar ƙaruwa ne kullum ba raguwa ba. To amma idan ƙaruwar za ta zame ma da matsala, kamata yayi ka batta iyakar waɗanda suka dafa maka, wanda suka dafa maka ka kai ga nasara, ka riƙe su hannu biyu, kada ka ɓata wani daga cikinsu. In kai haka ma kaɗai za ka iya sake cin zaɓe a gaba in tunanin gaba kake yi. To amma sai gashi cikin ikon Allah, a cikin waɗanda aka karɓa a jam'iyyar APC a wancan satin da ya wuce a wannan a wannan jiha ma tamu gaba ɗaya, waɗannan 'yan ƙaramar hukumar Dalan wasu daga cikinsu ana tsaka da zaɓe ma suka zo cikin collection center da fetur da ashana, muna ciki muna jiran sakamako, suka zo za su ƙona mu da mu da ƙuri'un namu gabaki ɗaya. Amma sai gashi a wannan karin
Amma wannan zargi ne kuke yi.
Ba zargi bane ba, ai lokacin da aka yi
Sun dawo jam'iyyar nan taku suna masu tuba fa.
To ai ba yanzu lokacin tuba bai ba, ka fahimta yacce kuka je Eh, wata farar ba ai har da yamma ma ana kama ta, ka fahimta?
Sanyin safiya ake kama fara.
Kamata ya ba yanzu ne lokacin karɓar su ba, a bari sai za a tafi next level. Su ma sun ɗanɗana azumin nan, in suka yi wannan azumin na siyasa suka jiya yake da daɗi ko ba daɗi. Mu yan Kwankwasiya dama mun sha gaya mutane cewa babu wata gandujiya a jihar Kano. Duk wani wanda zai gaya ma akwai gandujiya, ƙarya yake. Maganar gandujiya shaci faɗe ne, ƙarya ce, magana ce ta ɗan takaitaccen lokaci ake yin ta. Mu ɗan Kwankwasiya, juriyar da muka yi a siyasa, babu wani ɗan siyasa da zai iya juriyar da muka yi a cikin siyasa. Kowa ya san wannan maganar, ba sai an yi ta ba. Babu wani ɗan siyasa ko wata ɗan wata jam'iyya da zai juriyar da 'yan Kwankwasiya suke yi a harkar siyasa. Mun jure shekarar mu 8 muna tsilla-tsilla a wannan ƙasas, muna tsilla-tsilla, yau muna can, gobe muna can, mun rasa tudun dafa. Amma da yake zuciyar mu fara ce, Allah ya dubi zuciyar jagoran mu, ya dubi zuciyoyin mu, alkhairi ne a muka sa a gaba, ba wani abu ba. Shine Allah ya taimake mu har ya sa muka shiga wannan jam'iyya mai albarka ta New Nigerian People Party, har muka kai ga samun nasara.